A cikin suratul Nahl. A satin da ya gabata mun karanta aya ta 111 daidai, haka aka yi? Yau za mu tashi aya ta 112 cikin suratul Nahl. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai buga mana misali. Akwai misalai waɗanda ake bugawa don ɗan adam ya gane. Allah ya ce wa laqad darabna fi hadha alquran, Allah ya ce min kulli masal, kowane irin misali Allah ya ce mun buga a cikin alqur'anin nan. Idan babu wani misali wanda Allah bai buga a Qur'ani ba wanda ɗan adam zai gane. Wato amsal da Allah yake buga a cikin Qur'ani domin ka gane ne. A fahimtar da ɗan adam, kuma ɗan adam ya fahimci saƙon. Don babu abin da yake da muhimmanci irin fahimtar ne saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. To akwai kuma wasu amsal wanda abubuwa ne da suka faru sai kuma a buga misali da su. Akwai kuma amsal ɗin da ba a yi abin ba amma ɗabi'a ta ɗan adam. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Ankabut ya ba mu misali akan misalin waɗanda suke bautawa wani koma bayan Allah. Aka ce kamar suratul Ankabut takazat ne baita. Kaga sai aka baka misali akan gizo-gizo. To wannan gizo-gizo ai ba a ce da kai a ga wani gizo-gizo a'a ba shi ba. Amma dai ga misali. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala buga mana misalai iri-iri da ɗan adam ya gane. Wannan misalan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu wani misali ne na wani abin da ya faru. Abun ma'arufan ya faru. To kuma zai iya faruwa a ko'ina. Kai hasalan ma yana faruwa a ko'ina. Babu wata rayuwa ta ɗan adam face wannan misalin yana da alaƙa da ita. Duk duniya kuma har gobe. Menene a cikin misalin? Abu ne guda ɗaya. Shine ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala gode mata ake ba kafirce mata ake ba. Shikenan. To kuma duk lokacin da ɗan adam ya gode wa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala zai ga asarin ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala a rayuwarsa gabaki ɗaya. Ita ce kuma abin da ɗan adam yake buƙata. Idan kuma ɗan adam ya kafirci wa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, to zai ga wani irin fansa wanda Allah zai ɗauka a kansa. Shine rayuwarsa gabaki ɗaya za ta shiga cikin wani irin yanayi na Allah ya sauke. Ita kuma ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala tana nan ga kowane ɗan adam. Babu wani bil'adama a duniya face akwai ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala wanda Allah ke cewa in ta'uddu ni'matallahi ne la tuhsuha. Ni'imar Allah baka iya mata iyaka, wallahi tana da yawa malamai. Ita ni'ima ta Ubangiji din yawanta ya wuce tunaninka. Shi yasa aka ce wato inda zaka zo ka ce yanzu bari ka zo ka tattara ta ka dinga kididdiga ba za ka iya kai a ƙarshen su ba. Ni'imar Allah tana da yawa. Kuma wannan ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani ɗan adam wanda Allah bai masa ita ba. Da ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala muke wannan karatun. Da ni'imar Allah muke sauraron ta. Da ni'imar Allah muka zo, da ni'imar Allah za mu koma. Babu wani abin da yake faranta mana rai face ni'imar Allah shi. Kannan wasu abubuwan ma da suke bakanta mana rai akan jahilci ma ni'ima ce ta Ubangiji. Amma sai muka jahilci ni'ima ce sai muka samu baƙin ciki a kanta. Allah yake cewa daraballahu masalan qarya. Allah ya ce ya Allah buga muku misalin wata alƙarya ga ta nan. Wasu malamai suka ce Makka ce ita ta fi shahara wurin malamai. Kowa da ba mu labarin mutanen garin Makka ne. To kaga mutanen garin Makka a zamanin manzon Allah da ake ba da labarin na ai sun santa, sun san me ya faru. Mutanen garin Makka wasu al'umma ne da manzon Allah ya fito a cikin su. Ku faɗa min ni'imar da ta kai wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin al'umma sai Allah ya fitar da manzon Allah. Kuma wannan manzon sai a fifita shi akan kowane irin manzo. Domin tilka rusulu faddalna ba'dahum bi ala ba'd. Wayannan manzanni ne mun fifita sashi akan sashi. To kuma sai Allah ya ɗauko manzon da Allah ya fifita shi akan kowane irin manzo sai ya fitar a cikin wata al'umma. Wannan manzon jinsin su ne, wannan manzon yaran su ne, wannan manzon dangin su ne. Wannan manzon wani ne wanda sun san shi kuma suke da tarihi nashi a hannunsu. Ba su buƙatar sai an musu dogon bayani su gane shi. Idan Ƙur'ani ya magana akan manzon sun fi kowa ganewa, domin ba su buƙatar sai an musu sharhi su fahimce shi.
To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada wannan manzon a cikin su, ko faɗa min ni'ima da ta kai wannan. To amma kuma na faɗa muku duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ɗan adam ni'ima, to mai hankali da ilimi ne kada yake morata. Amma wawa shi kuma ni'imar baya morata gaba ɗaya. Sai ka tarar cewar wato sun canza ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala ta koma mai wani abu daban. Wa ahallu qaumahum daral mai bawar. Domin ita ni'imar sai su canza saboda wawaye ne ba su fahimce ta ba. Ba abin da Allah bai mana ba. Ba mu. Allah ya mana komai. Duk abin da kake buƙata Allah ya ma kuma cikin ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga kuma asar na ni'imar Ubangiji ga ta nan tana nan ko'ina. Kwanakin baya muna ihu da zafi, yau gashi an mana ruwa yi. Kuma garin ya ɗauki mai sanyi, kuma jiki ya sanyaya. Kuma ɗan adam ba a iya dawama a yanayi iri ɗaya, nan gaba za mu buƙaci zafin, kuma Allah baya fasa kawo mana. Haka Allah ke kawo mana zafin, kuma ya kawo mana mai sanyi, ya kawo mana dare, ya kawo mana yini. Dan ya gaya ɗan adam, ɗan adam yana buƙatar canji a rayuwarsa a kullum. Ya ce da Allah ya ga dama sai ya sanya muku dare ya zama sarmadan, ko ya sanya muku yini ya zama mai sarmadan, amma Allah bai haka ba. Ba a dawo muku da dare ba, ba a dawo mana kuma da mai da yini ba. Sai ake wa ɗan adam canji. A cikin ni'imar Ubangiji ɗan adam kuma sai ya fahimci haka. Sai ya dinka rayuwa a duniya, ya dinka rayuwa har ya manta ma da cewa zai mutu. Saboda daɗin ita rayuwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ara masa a duniya ɗin, kuma yake morarta. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misali akan wata alƙarya. Wannan alƙarya kanat amina, tana ta kasance amintacciya, tana cikin aminci. Garin Makka Allah Ubangiji ya sanya Ka'aba a cikinta. Kuma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya tabbatar da ita a matsayin harami. Ta harami shi. Ita kuma haramin Makka, manzala yake cewa Allah yake cewa man dakhalahu kana ni amin. Bi ma'ana aminu man dakhalahu. Duk wanda ya shiga garin Makka amintar da shi. Umar dan Khattab yake cewa wallahi da zan samu qatil Khattab a garin Makka, ya ce ma masastuhu, ba zan shafe shi ba, na taba shi. Wanda ya kashe Khattab, ku duba Larabayan da suke da wato ranjin ɗaukar fansa, ya ce wallahi da zai ga wanda ya kashe Khattab a misali, ya ce wallahi ba zan taba shi. Abdullahi Ibn Umar yake cewa bayan rasuwar Umar, ya ce to da zan ga wanda ya kashe Umar a Ka'aba, ya ce wallahi ba na taba shi. To shi ba a taba halarta Ka'aba ba sai sa'a guda na yini, shine lokacin fatahu Makka, wanda manzo yake cewa ita ma Allah ya halatta masa ita ne sa'atan ne min nahar, sa'a guda aka bashi aka halatta garin Makka har za a iya shiga a yaƙi a sauran abubuwa. Bayan wannan kuma huruma ɗanta ta dawo. To waɗanda suke da wannan haramin mutanen Makka ne, me ya kai wannan aminci? A lokacin ƙasashen Larabawa, wallahi za ku yi mamaki, duk mutumin da ya shiri ya zo ya sanya raƙumansa ya ɗora mata wannan ƙaro ɗin da kuma ƙalan-ƙalan ɗin na cewar wannan dabba ce ta hadaya, wallahi ba mai taɓa ta. Ba a Maka ba, duk ƙasashen Larabawa in sun ya gangaro da dabbobinsa ya kuma yi shiga na harami, ko da ɓarayi ba sa afka masa, saboda darajar an san zai tafi garin Maka. Shi yasa Allah ya kira ta da suna Ummul Qura, ita ce uwar dukkanin alƙaryu. Zaman lafiya ne a cikinta, wato iya tunaninka. Allah ya ce wannan wato alƙarya ta kasance amina, tana cikin aminci, an amintar da duk mutumin da yake cikinta. Ka kwanta a cikinta kana tunanin ba wanda zai zo ya afka maka, ba mai shigo ka da yaƙi, babu kuma wanda zai shigo ya zalunce ka. Hatta hajji, lokacin in za a yanke hajji, fita wajen harami ake yi, ba a so a yanke mutum hajji cikin mai haramin Makka, saboda kada a zubar da jini a ciki. Ina fata an fahimta. Shi sa aka ce duk mutumin da ma ya kasance yana da nufin ilhadi a ciki, Allah ce nuziqu min azabin alim. Wannan nufin kadai na kai cuta a cikin garin Makka, ko ka zalunci wani ko ka zubar da jini, Allah ce wannan niyyar kadai za ta jawo maka azaba mai tsananin gaske a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan gari na Makka Allah ke cewa kana ta kasance amina, tana cikin wani irin aminci, mutma'inna da kuma nutsuwa.
Kun ga abubuwa ne guda biyu, akwai al'amnu, akwai kuma itmi'inani. Al'amnu aminci ne, security ita muke buƙata, haka ko? Shi kuma itmi'inan shine kuma me? Nutsuwa. Akwai garuruwa da dama za a ce da kai su da a secured, amma kullum a tsoro ake. A rufe can gurin, a rufe wancan gate din, a rufe wancan. Yanzu ka ɗauko al'amarin Turai, za su ce da kai a garin su cikin nutsuwa yake, amma kullum yaƙi suke a duniya. A yaƙi wannan garin wajen ana tsoron za ta afka a garinsu, a yaƙi can ana tsoron za ta afka kaza, a kaza, a rufe can gurin, a rufe can gurin, aikin kenan rufe-rufe. Kullum kuma suna cikin fargaba, ana tsoratar da al'ummar. Babu al'amnu ɗin, babu ita. Amma dai gashi nan dai ba wanda ya taɓa su, saboda sun ba kansu ne kariya. Wa zannu annahum mani'atuhum husuluhum min Allah. Su ɗauka wannan kariyar da suka ba kansu, sun ɗauka cewa za ta ba su kariya da goron Allah Tabaraka wa ta'ala. To al'ummar da suke cikinta, duk da ba a iya afka musu, amma ba su da itmi inani, ba nutsuwa. Ita kuma garin Makka sai kasance ba ka buƙatar sojoji da za su kare ta. Ba ka buƙatar wannan sojoji wanda za su kare garin Makka. Ba ka buƙatar kai hare-hare kewayen gari. A'a, kawai dai ita garin Makka wani irin gari ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ita kuma a daidai inda ya kamata ta kasance da. Kuma sai aka sanya Ka'aba a nan gurin. To ba a buƙatar yaƙe-yaƙe, duk wanda yake cikin garin Makka yana cikin itmi'ina, cikin nutsuwa. Babu komai a garin na shuka, babu tsirrai a garin, babu gona wadda ake yi, babu wani ruwa wanda yake ke gudana a cikin garin. Sai dai in haƙa rijiya sai a samu ruwa ɗin, kamar da akwai ruwan Zamzam kuma akwai wasu rijiyoyi a lokacin a garin Makka. Idan dai ba rijiya ba babu, ba ka samun ruwa sai ka je can Jidda. A wancan lokacin Jidda ƙasa ce mai zaman kanta, ba garin Makka ba. To haka suke cikin wannan wato nutsuwa ɗin da kuma wato aminci. Allah ce ya ati harizquha ragadan min kulli makana. To arzikinta kuma na zo mata a yalwace ta kowane ɓangare. Babu arzikin a ciki, amma kuma arzikin zuwa yake. A dara Nabi Ibrahim alayhi salatu wa sallam ke ce wani zuqa ahlahu min as-samarat. Allah ya ce ka azurta ahalin wannan garin daga 'ya'yan itatuwa. Man amana bihi bilan da ya imani da Allah, kace har kafirin ma shi ma a bashi. Ran lahira dai zai ji a jikinsa. An gane me nake nufi. To waɗannan arziki sai take taho musu min kulli makanin, daga kowane irin buge. Duk wani ɗan itace da kake so ka zo garin Maka akwai shi, amma ba a shuka shi a gurin. Duk wani ɗan kasuwa in bai kawo kaya garin Maka ba, gani yake bai kawo kaya ba. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ɗauke musu alju a ciki. Wannan shine abin da Allah Ubangiji ya musu. Wannan ba aikin su ba ne. Bi ma'ana ba wani political strategy ba ne, ba economic strategy ba ne, ba wani security strategy suka ba suka samu wa'annan abubuwa. A'a, wa'annan abubuwan daga Allah ne. Idan suka samu wanda ya fi kowa lalacewa a shugabanci da kuma tafiyar da tattalin arziki, wannan abin da ya sai sun same shi. Sai sun samu al'amnu, sai sun samu al'itmi'inan, sai kuma an samu jalabin mai rizki. Wa'annan abai baɗe kuma ɗan adam me yake so a duniya bayan wannan? Ina fata an fahimta. To ɗan adam ba abin da kake so irin wannan. To wannan su ne wato abubuwan da mutanen garin Makka suka zo shi. To ana cikin irin wannan jin daɗi, ku gane fa a wannan lokacin suna kafirci. Amma an tabbatar musu da ita, saboda Makka ana bautar gumaka, akwai shira-shira manya-manya talata da Uzza, wannan shira ne da ake. Akwai su Ka'abatul Yamaniya da ake fita can a je a yi wannan bautar gumakan manya-manya. Akwai kwamacala na bautar su wato Na'ila da kuma Is'af, wanda mun taɓa ba da labarinsa a nan, wanda wasu ne ma ake cewa suka so cikin Ka'aba suka yi kafirci, suka yi zina a cikin Ka'aba, Allah ya mayar da su wa'annan mutane suka koma duwar watsu, kuma mutanen Makka suka koma bauta musu. To duk da wa'annan kwamacala da suke yi, abin mamaki wa'annan arziki da kuma ni'ima da kwanciyar hankali Allah Ubangiji ba su a cikin wannan gari. A cikin gari na Sahara, gari na wanda kowa zafin kai yake da shi.
Suna da ranjin ɗaukar fansa, ga kuma jahilcin rashin haƙuri, ga abubuwa iri-iri. To amma kuma Allah ya kawo nutsuwa, ya kawo kwanciyar hankali cikinsu, kuma ga kafirci, ba su bautawa Allah da ya ba su wannan abu. To kuma sai ga ni'imar Allah ta sauka a lokacin da ya dace. To kuma abin da suke buƙata kawai shine su fahimci wannan ni'ima ce ta Ubangiji kuma su karɓe ta. Me ni'imar Allah? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna musu abubuwan da ya kamata su yi don su gode wa Allah da ya saba musu da waɗannan ni'imomin. Don kun duba cikin saƙon da manzon Allah ya aiko musu da shi, wanda daga Allah ne, Qur'ani ne, Allah yake cewa li ila fi Quraish ila fi murilata shita'i ne wasayf falyabudu mi rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai aka saukar da suratul Quraish, sai Allah ya yi su, ya nuna irin gugurmar da suke na a fita a nema. Da haka shi ma yana daga cikin ni'ima. Allah ya jarabi mutane da garin su babu komai, amma kuma ya dora masa a fita a nemo. Da haka cikin sanyi cikin zafi ba sa fasawa, haka za a fita a je a nemo a kawo. Da haka sai kasance harka ake ta kasuwa, al'umma sun miƙe tsaye suna harkar kasuwanci, babu komai a ƙasar, ba inda za ka haɗa ka ce gashi ka samu kaza, ba ruwa ba ne ake da shi balle a ce a'a ga ruwa na gudana a cikin garin Makka. Ba irin yadda Fir'auna ma yake kuri ba ne, alaysa li mulki misr mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiruna. Babu wannan. A'a, al'umma ne suke fita waje sai a yi gugurmayar kawowa sai a kawo garin Makka. To sai Allah ya yabe wannan kasuwar da ake yi. Shi yasa kana buƙatar al'umma su miƙe tsaye su je su fita su nema. Fita ake a nema, ba zama ake ba. Babu wanda zai zo ya kawo maka arziki, duk wanda ya ma ƙarya zai kawo ma arziki, ƙarya yake ma. Shi yasa muke kira ga matasanmu, babu wanda zai zo ya kawo maka arziki, babu shi, ƙarya yake ma. Babu, Allah ne yake kawo arziki. Kuma sai ka fita kai gwagwarmaya, sai ka ne. Sai ka fita an yi kokawa na neman arziki da kai. Ka faɗi, kuma ka faɗar, kuma ka tashi, kuma an tashe ka. Kuma ka zan ba rago ba, sai ka fita ka nema. Yau cikin kuɗi ba na ba faɗi magana har ma mai damun magana a cikin Muhammadu Aliyu shi ma har mai damun magana yi. Ya ce kun san bahaushen mutum idan ana gaisuwa akwai kalmar da yake fara faɗa. Farko zai ce da kai ina kwana. Haka ne? Ko ba ka bahaushe yake gaisuwa ba? Ina kwana. Abin da yake so ya gane shine lafiya kalau. Ai shine ina kwana. Shi yasa ansar ina kwana ita ce me? Lafiya. Bi ma'ana to ya dai san dai baka mutu ba, amma ya ka kwana, ka kwana lafiyayye ne ko ka kwana ka tashi baka da lafiya. To kai kuma lokacin da kace da shi lafiya lau, yanzu ya ji kenan baka da lafiya kalau, kai ba mara lafiya ba ne. To kuma tambaya ta biyu zai tambaye ka ina gajiya. Ina gajiya kalma ce mai zafi. Abin da yake tambaye ka shine ka gaji ne? Kai ka gaji. Domin rago baya rayuwa a ƙasar Hausa a da. Rago. Shi yasa duk mutumin da yake cikakken Bahaushe ne ya san a da gidan da ake awo ba a ba su aure. Idan mutum ya jima Bahaushe ne, in ana awo a gidanku ba a ba ku aure. Saboda wata irin al'umma ce da bata yadda da me ragwantaka ba ce da kaskanci. Shi sa wato ku gane, shi sa hatta zagi a ƙasar Hausa, ai da zagin da ya fi zagi muni shi ne a kira ka matsiyaci. A ce matsiyaci, waye matsiyaci? Wanda bai da komai. Ai zagi ne, sai ka ji an ci ma mutunci. Shi ne lokacin da aka ce da kai ina gajiya, kai kuma mai sai ka fito ka nuna kai ka isa ka ce ban gaji ba, ba gajiya. Ba kwa kallon ba gajiya ake cewa. Babu. Da haka ni ba rago ba ne, ban gaji ba. A fita a koma gona a ƙara mai bugawa a buga, a nemo abincin mu fita, ko mu je mu tafi fatauci mu je mu dawo. Wannan shine Bahaushe ai.
Bai yarda da ragwantaka ba. To kuma sai ka zo ka waye gari wani ya zo ya canza maka wannan tsari na rayuwarka, sai kuma ya nuna maka cewa a'a, wai yanzu akwai wata rayuwa da wani ne wai zai zauna, wai shine in ya je nemo sai ya ce da kai ungo. Kuma sai ka yarda. Sai ka zauna jira. A zo a mai da kai kamar baka da hankali. Wani ya ce da kai a'a, yanzu wannan lokacinsa ya tafi, wannan lokacinsa zai dawo, wannan lokacinsa zai kaza, ka bari babu komai sai 2027, kana talauci. A jira sai 2027, 2027 a kuma ƙara kawo maka wani, shi ma a ce ka jira sai 2030 ne. Wani Allah ya kai mu, kafin tun kada a jira sai ka zama tsoho. In ana magana 2027 sai ka tambayi 'ya'yanka da Allah mece ce 2020. Saboda ka ƙare. To, muta Qurayshawa wato mutane da suke tashi suke wannan gwagwarmaya. Su fita su yi gwagwarmaya kuma sai Allah ya kira su a Qur'ani sai ya yabe su. Yace ila fihim rihlatash shita'i wa sayf. Wannan ƙoƙari da suke yi na a fita aje a nemo da safe cikin sanyi, a nemo da yamma cikin sanyi, a nemo da safe cikin zafi, a nemo da safe cikin da yamma cikin me zafi. Daka da zafi da sanyi baya hana su fita, duk da irin sanyin sahara, duk da irin kuma zafin me sahara, wallahi haka suke fita a yi gwagwarmaya, a ɗauko a nemo abinci, ba sata suke ba. In aka yi sata an gaza an faɗi, da kuma sai a zuwa aje ka, sai a ci gaba da rayuwa, ba a bari ta ƙare a kuma fita. Wannan shine rayuwar mutanen garin Makka. To ana cikin wannan rayuwar Allah ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni'ima da tafi kowace irin ni'ima. A ce yau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ku, yaranku, danginku, mutuminku, da kabilarku, komai da kuke kallo wani mutum ne wanda kun san shi, kun taso tare da shi, kun san iyayensa, kun san ƴan uwansa, babu wani abin da ba ku sani kansa ba, kuma ku ne masu ba da shaida farko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wace shaida kuke bayarwa? Shine wannan mutumin mutumin kirki. Don haka daga lokacin da ya ce shi annabin Allah ne ba kwa ja akai, to sai manzon Allah ya zo musu, fa kafarat bi an'umillah, sai wannan alƙaryar sai ta kafircewa ni'imar Allah. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata. To da manzon Allah ya zo suka kafirce masa, to sai da Allah ya jarrabi mutanen garin Makka duk da irin wannan ni'imar da aka yi musu. Duk da irin waɗannan abubuwan da suke, sai da Allah jarrabe su da yunwa da ba a taɓa jarraba su da irin ta. Ina fata an fahimta. To shine aka zo musu da wata irin dukan, aka zo da abubuwa da dama, aka zo da abubuwa na tashin hankali da bala'i. Suka shiga cikin wata irin yunwa wanda ba taɓa yin irin ta ba. To Allah ke cewa fa azaqa Allahu libasa da ju'i. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗanɗana mata wato ainihin tufafi na yunwa. Suka shiga cikin yunwa. Me laifin mutanen Makka? Shine sun kafircewa wannan ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Kan nan wal khawfi, kan da aka ɗanɗana musu kuma tsoro, da suna cikin aminci yanzu kuma sun shiga cikin tashin hankali. Wayannan abubuwan Allah yake gaya mana dukkan nusu bima kanu yasna'un, wallahi saboda abin da suka kasance suna aikata. To yanayi na Allah Tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya magana sai aka yi magana amma ba a faɗa maka me ni'imar. To aya ta gaba sai take gwada maka waye ni'imar. Domin abin da Allah ya faɗa maka shine fakka farad ne bi an'umillahi, sun kafircewa ni'imomi na Allah. To waɗannan ni'imomi na Allah, ni'ima na addini, ni'ima na manzanci, ni'ima da koransu na waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Domin ita kanta zaman lafiyar an ba su ita ne domin su gode wa Allah kuma su gaskata manzansa. Yunwar da Allah ya ɗauke musu don su gode wa Allah kuma in manzan Allah ya zo su gaskata shi. Kenan babu wata ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka a duniya face su ake ka gode wa Allah a kanta kuma ka gaskata manzan Allah Tabaraka wa ta'ala, kan nan kuma ka yi imani da wannan manzan. Wannan shine abin da ake buƙata a wurin. Shi yasa daga lokacin da ya zama cewar duk da Allah ya baka ni'imomi amma ka yi wa manzan Allah ta tawaye, to baka gode wa ni'imomin Allah. To shi Allah yake faɗa mana waye, menene ainihin asalin waɗannan ni'imomi. Allah yake walaqad ja'ahum rasulun minhum.
Allah ce tabbas wani manzo ya zo musu minhum daga cikin su. Kenan irin su ne. Ba wani manzo ba ne ya zo daga wani ba bakon haware ba ne. A sun san shi. Manzon Allah sai sun san shi. Sun san daga ina yake, sun san waye ba mahaifinsa, sun san mahaifiyarsa, sun san dangoginsa, babu wani abu wanda yake na zahiri na rayuwar manzala wanda ya buya a gare su. Sun san shi. Kuma gabanin wannan da kansu suka kira shi da suna al'amin. Duk garin Makka babu wanda aka sanya masa al'amin in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ci wannan amintacce ne. Duk mutumin da yake da wani buƙata wanda yake so a bata kariya gurin manzon Allah zai rogo. Sun san shi. Zaka a cikin su daban ne sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne wanda kowa kwaɗe yake, ina ma a ce wannan ɗana ne, ina ma a ce wannan ƙanina ne, ina ma a ce wannan mahaifina ne, ina ma a zo a ce wannan wato mijina ne, ina ma a ce wannan kaza abokina ne, ina ma a ce ni ne wani. To irin wannan rayuwar manzon Allah ya taso a cikin su. Babu wanda yake kallon sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata magana wacce take mummuna a kansa. To haka manzon Allah ya rayu a cikin su, amma yana zuwa da ya ce da su Allah ya aiko shi, da abin da bai saba wa hankali da tunani ba, bai kuma saba wa shari'a wacce take ma'arufiya ba, sun san ba zai musu ƙarya ba. To amma kuma sai abin da yake kama ɗan adam ya kama su, hassada, gaba da ƙiyayya da wasu abubuwa na daban, da kuma shaidani sai ya zo ya musu wato ruwa na gwalagwalan bala'i, na rufe musu idanuwa, suka kasa fahimtar abin da ya kamata su aikata na gaskiya, suka kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ke cewa laqad ja'ahum rasulun minhum, wallahi manzo daga cikin su ya zo musu, fakazzabuhu, sai suka karyata shi. Wannan shine ni'imomin da suka karyata. Zaka daga lokacin da ka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wata ni'ima da ka gode mata. Baka gode wa ni'ima ko ɗaya ba idan har ka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka gaskata manzon Allah kuma ka yi biyayya da manzon Allah, to babu wata ni'ima da baka gode mata. To kuma algardu na a baka ni'ima shine ka gode. Ita kuma godiyar ni'ima Allah tabaraka wataala tana sababa shiga aljanna. Kafircewa ni'imar Allah tana kawo azabar duniya da ta lahira. Shi yasa waɗancan da suka kafirce Allah ce fa azaqa Allahu libasal mi ju'i wal khawfi. Allah tabaraka wataala ya ɗanɗana mata tufafin yunwa. Na san ba ku taɓa jin an ce ga rigar yunwa. Amma ana ce da kai an sa mutum rigar yunwa, a ina kallon wannan baka buƙatar a maka wani sharhi. Ka san wannan ya shiga cikin wani irin tashin hankali. Wala khawfi da kuma tsoro. To sai Allah yake cewa wallahi manzo ya zo musu minhum daga cikin su, fa kazzabuhu, suka karyata shi, fa akazahumul azab, wallahi sai azaba ta kama su. Wace irin azaba ce? Suka shiga cikin tashin hankali, yunwa da bala'in da tsoron wanda da can an ɗauke musu ita cikin ni'imomin Allah, sai gashi Allah tabaraka wa ta'ala ga masa da ita. To shi yasa muka ce rayuwa ta ɗan adam wannan abin tana samun kowa. Dukkaninmu a ɗaiɗaiku rayuwarmu wallahi muna da ni'imomi wanda Allah ya rufa mana. Haka ne? Wanda kuma gashi nan muna tare da shi. Allah Ubangiji ya ɗauke mana yunwa a wasu lokaci, ya ɗauke mana tsoro a wani lokaci. To kuma kada mu fahimci cewa tsoron da Allah ya ɗauke mana wata dabara ce daga wurinmu. Wallahi Allah taimakonsa ne kawai. A yau ba gashi ba mun shiga cikin wani irin yanayi, kowa na cikin fargaba. Idan aka gaya mana cewar abin da yake faruwa a yanzu, wala shekaru 40 da suka wuce aka ce da kai wannan abin zai faru a ƙasar da ba za ka yadda. In aka baka labari cewar yau za a waye gari a ƙasar nan, mutum ya zo ya kashe mahaifinsa, ya kashe mutanen garinsa, saboda za a ba shi 30,000. 30,000 sai ya je haɗa kai da ‘yan ta'adda sai ya ce su kashe garin gaba ɗaya, shi ya samu taci tozar ɗinsa ya tsoci. A kashe matarsa, a kashe ‘ya'yansa, a kashe iyayensa, a rugurgu da garinsa, shi babu komai. In aka ce da kai wannan abin zai faru za ka ce ba zai yi. To kuma lokacin da kaga abubuwan nan suna faruwa, ka koma baya, zahar al-fasadu fil bari wal bahri bima kasabat min aidin nas. Wala duk waɗannan abubuwan da kaga suna faruwa, abin da hannayen mutane suka aikata ne ya ja mana. Na san wani Zai tashi ya ce da ku, a mala ku daina faɗa mana haka, ai laifin kaza laifin kaza ne. A kowa na da irin nashi tunanin. Mu da muke karatun Alƙur'ani, mu tunaninmu da Ƙur'ani muke. Wanda kuma shi ba Ƙur'ani yake karanta ba, zai yi tunani da wani abu nashi na ne na gaba. Abin da muka sani a Ƙur'ani, Allah yake cewa waɗannan barna da kaga tana faruwa, wallahi bai ba kasabat ni aidin nas. Allah ce hannayen mutane ne ya aika ya ja mana. Daka idan abubuwan da hannayen mu ya ja mana, mu koma mu ci gaba da istighfari, mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Baka zuwa ka doki ƙirji ka ce kai baka yi wa Allah laifin komai ba. Idan ka faɗi wannan, to yanzu ka yi babba kuma. Da can ma in baka yi laifin ba, to yanzu ka me ka yi laifin. Domin furuci da ya fito daga bakinka ka ce wai kai baka yi wa Allah laifin komai, wannan ai ka jahilci waye Ubangiji. Da haka dole mu yadda mun yi wa Allah laifi, mu yadda mun saba, mu koma zuwa gare shi, mu bauta masa shi kadai, kada mu shirka da shi, mu ci gaba da yin tuba zuwa gare shi. Yin istighfari yana kawo arziki, yana kawo al'amun, aminci, yana kawo nasara a rayuwa. Mu gane mun yi kuskure, mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ka rinka haɗa kanka da wasu, ka ce to ai ga gari kaza su kafire ne bai sa suka zo lafiya. A su kuma irin jarabawa da Allah ya musu ke. Ba maki su sun saba Allah, sai Allah ya jarabe su da kuma aminci. To sai suka kasa ganewa, kaga wannan suna cikin tashin hankali da bala'i. Kai kuma da aka jarabe ka da tashin hankali da bala'i, an taimaka maka ne. Allah ce la'allahum yarji'un, ko kai ka dawo. Daka baka cikin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shigo shigo mai ba zurfi. Daka wancan ya saba Allah kuma Allah ya buɗe masa dukkanin kofofin alheri. Kai kuma ka saba Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya toshe maka kofofin alheri. Domin kai ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka koma zuwa gare shi ta hanyar tuba da kuma ta hanya ta istighfar. Allah ke cewa fa akazahumul azabu, to kuma sai azaba ta kama su, wa hum zalimun, alali su suna zalunci. Don wannan azzalimai ne. Menene zalunci? Shine wato ka wayi gari kai jifa da maganganun manzon Allah, ka wayi gari kana bautar wani ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ka wayi gari kana bautar Allah kuma kana hada bautarsa da wani, wannan zalunci. Da haka akwai abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye mana da dama wanda Allah yake so ya ƙara gaya mana a nan gurin. Domin duk cikin waɗannan abubuwan da nima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, ai daga gare shi, wannan ba daga gare mu ba ne, ba mu ba ne muka samar da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ni'imta mu, ba mu ba ne. Kar ka ɗauka mu ne, daga Allah ne yayi. Kayan shuka, shuka ya fito, kai ka fito da shuka. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, inja Allah. Kai ka bubbugar da shi ko kuma mu ne? Ai ba kai ba ne ai. Kana da akuya ta haihu, ka san inda aka ta haihu? Matarka ta haihu, ka sanya aka yi matarka ta haihu? Ba ka san yadda aka ba, kai dai kawai dai kun yi kwanciya na aure. Wani kuma tun da ya taso yake kwanciya ma fi ka iya, amma babu ɗan. Tuka kuma Allah ya baka. Kuma ɗan nan kawai ka ga yana tasowa ne, kaga ciki ya girma, ya taso, kuma aka zo maka ɗa. Ɗan yana tasowa da ya fara buɗe baki sai ya ce mama, sai ya ce baba, sai ka ji kuma me daɗi, ka samu wato ƙuratul aini, ka samu wannan farin cikin akan wannan ɗan naka. Duk waɗannan ni'imomi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga abinci an zuba mana shi kaca-kaca a duniya, Allah ne ya aje mana shi. Ya ce wancan kada ku ci, wannan kuma ku ci. Wanda Allah ya ce kada mu ci, wallahi Allah saboda alheri ne gare mu. Wanda Allah ya ce mu ci shi ma dan alheri ne gare mu. Allah bai hana mu abu ba dan yana kin mu. Allah yake cewa fakulu mimma razaqakumullahu, to ku ci daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Amma ku me za ku ci? Halala, wanda yake na halal, wanda an halatta muku cin sa, kuma ɗayiban da daɗa mai kyau. Ba ana nufin wai, ina fata an fahimta, ka zo ka ci kuma abin da yake haramun ne. A duk abincin da ke duniya in dai ya halatta ka ci, duk abin da yake mai daɗi ne ka ci. Rago ne in ka samu a yanka a yi farfesu a ci, akuya ce a feɗe a gyara ta a yi farfesu a ci. Duk wani abinci da kaga za ka iya ci ka ci. Ba a ce wai dole ka tsaya wai ba a ce da kai wai takawa ce shikenan wai kai baka cin abincin kirki ba. A'a, in ka zaɓa ba aka ci abincin kirki ba, to kai ma fa nima kai ka zaɓa, amma dai ba a haramta maka ba. Shi ne aka ce fakulu, to ku ci min ma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku, Halalan tayyiban, wani halal kuma mai kyau inji Allah. Amma me ya faru? Idan kuka ci abin kuka more, me ake buƙata? Washkuru ni'matallah. To sai ku gode wa ni'mar Allah. A dai gode. To shi kuma godiya ne ni'mar Allah tabaraka wa ta'ala shine ku bautawa Allah da ya azurta ku da mai wannan abin ta hanyar yin imani da manzon da Allah ya aiko muku da shi. Shikenan idan kai wannan kayi komai, ka ci mai daɗi kuma ka ci halal. Kuma ku gode wa ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya ma. Ka gode mata. Kai Allah ka mun, to ba zan bauta wani ba Allah sai kai. Allah ka mun, ba ni yin shirka da kai Allah. Allah ka mun, zan bi manzanka, zan riƙe shi hannu biyu kuma zan taimaka masa. Allah ka yi mun, Allah zan yi iya ƙoƙari na ba zan saba maka ba Allah. Zan kuma iya ƙoƙari na in gana maka biyayya Allah. Duk waɗannan abubuwan da zan yi ya Allah godiya ce ai. Kana godewa ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine idan kai wannan to an samu ashkur kenan. Ba ana nufin wai mujarradin ka ce na gode. Ita ma ana buƙatar ta. Bakin ka ya furta. Wa ista'azana rabbukum la ime shakartu la azidannakum. Ubangijinku da kansa yayi kuwa in kun wannan godiyar to kuma sai Allah ya muku ƙari akan nima. Nima ba ta ƙarewa. Allah ya maka nima kai ko da kai da kake nan, Allah Ubangiji ya baka wani ƙarin arziki, al'ummar da kake tare da ta ga wannan ƙarin arzikin naka. Ba wai kai kana da arziki ba, kai gidanka kawai ne yake ƙanshi, gidan makota ba a jin ƙanshin gidanka. Dole kai kuna ta rikici da makotanka, saboda kullun ƙanshi sai ya fita daga ne gidanka, ya dame ka a hanci, amma ba ka iya ɗanɗanawa. A matsayinka na mutum, Allah ya maka ni'ima, yau ka samu wata kaza kayanka, ka zo ka ci to shi ke da a ɓarin nan gurin, a ɓarin nan, kai gidan wani, wannan shi ma a kai gidan ne wani, wannan wato babu daɗin da ya kai kana cin daɗi, maƙotanka su ma suna jin wannan me daɗin da kake ci, duk da ba za su iya jin daɗi irin naka ba. An gane, Allah bai hana ba ka tunda Allah ya fifita ka a kansu, ai daɗin ba iri ɗaya ba ne, amma dai su ma dai a san musu. Na sha faɗa hatta janareto da kake ta kallo kake kunnawa, in ka ga maƙocinka na ta ihu ya ce janareton ka na damunsa, wala baka san masa wutar ba ne. Idan ka san masa wutar ƙara ba zai dame shi. Wala ko kai inda za a kunna maka janareton a ce ba zai ba da wuta ba, ya ƙara kai ma za ka ce ƙara ya ne ya dame ka. To daga cikin ka fahimci cewa ɗan adam da suke kewaye da ku duk suna buƙatar wa'annan abubuwa na ni'ima. A ba su abubuwa sosai, dan abin da ka nemo ka ce su ma gashi su karɓa. Waskuru ni'matallah, sai ku gode wa ni'imar Allah in kuntum iyyahu ta'budun, in dai Allah kuke bautawa. To akwai abubuwa na harama. Ka gani an ce ku ci daga cikin abin da Allah ya azurta ku halalan ne ba. To kuma akwai abubuwan da Allah shi kuma ya ce kada a ci. To shine za mu karanta nan gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah Ubangiji mana jagoranci.